Kaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
To, assalamu alaikum jama'a. Na daidai suna Alh.Kabiru Sani Giant, ni ne mai ba gwamnati shawara akan harkar wutar lantarki da siyasa a jihar Kebbi. To, ina magana ne akan wasu abubuwa da suke faruwa a nan jihar Kebbi. A jihar Kebbi, tun da Allah ya kawo wannan hukuma ta wuta a cikin wannan jiha, wannan gwamnati musamman ta Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ba ta taɓa rashin biyan kuɗin wuta a cikin wannan jiha ba. Kowane wata ya ƙare ana biyan kuɗin wuta domin al'umma da kuma ita ma'aikatan ne na gwamnati a tabbatar da cewa an samu abin nan wannan isassan wutar lantarki saboda amfanin jama'a da kuma ma'aikatan ne. To amma abin mamaki, wannan ma'aikatan hukumar KEDCO sun je sun zauna sun haɗa kai da wani tsohon mai ba gwamnati shawara akan harkar wutar lantarki na a kace ma gidan ruwa na Dukku wuta inda al'ummar jihar Kebbi suke amfani da shi. A jama'a, irin wannan zalunci da rashin amana, saboda ɗaya kana son ka samu kuɗi ga ƙarshen gwamnati, ko kana son dan kana son ɗai a bi ɗoka don a baka kuɗi, wai kai ka iya wannan aiki. Aiki wannan ai ba koyon shi kai ba, shigowa kai an ka sa kuma kai iyaka abin da ka yi. Wannan gwamnati da kai ta wuce, wannan wata gwamnati ce ta shigo, da hakan kuma ta nata mutane waɗanda ya kamata su kula mata da duk abubuwan da ya kamata su kula mata. To kai ka zo kana son ka yi katsalandan ka sa kanka cikin abin da bai shaye ka ba, har da haɗa kai da ma'aikatan hukumar gidan wutar lantarki ta Kaduna don a rinka yanke ma al'ummar jihar Kebbi wuta da kuma ma'aikatan nan gwamnatin jihar Kebbi. To wannan abu yana kira ga shi Yusuf Fela Emphasis, ya yi lokacinsa a gwamnati ta gabata, da haka ina kira gare shi shi kama kanshi. Bota al'ummar jihar Kebbi ba za su yadda ba, kuma da gwamnati jihar Kebbi ba za su yadda da irin wannan katsalandan da kuma abubuwa da ke na kawo cikas ga al'ummar jihar Kebbi da ma'aikatan jihar Kebbi ba. Idan ya ci gaba haka ga za mu ɗauki mataki. Sannan muna son ita hukumar wutar lantarki ta Kaduna ta bincike ma'aikatanta da ke nan cikin jihar Kebbi, me ya alaƙar su, shin Yusuf Fela suke wa aiki ko hukumar wuta ta Kaduna suke wa aiki? Saboda wannan abubuwan da ake muna ba ya fara zama cin zarafi, kuma ba za mu yarda da wannan cin zarafin ba. Sannan za mu ɗauki kowane mataki. Kuma ina son hukumar ta Kaduna ta binciki waɗannan ma'aikatan nata, ta tabbatar da cewa wannan abubuwan da suke yi su daina shi, ko kuma mu mu ɗauki mataki a kansu. Saboda gwamnatin jihar Kebbi ba taɓa duk wata da Allah ya ƙare gwamnatin jihar Kebbi tana biyan kuɗin wuta ga Kaduna Electric. Amma saboda ɗaya ana son a yi amfani da wannan dama a shi kuɗi ga mai girma gwamna, saboda an ce mai girma gwamna wai shi ka iya harka wuta. To gwamna ya ce tun da shi shina da wanda ya ba harka wuta, wannan da ya ba harka wuta kuma bai kasa ba, da haka babu dalilin zai sa ya ce wai sai an zo an bashi, in ma ba bashi ba a bashi kwamishina na wuta. Akan me za a ba kwamishina na wuta? Kai ka ce kai wata gwamnati kuma ka samu kuɗi. To mu ba kuɗi muke so ba, abin da muke so ya za yi al'ummar jihar Kebbi su amfana da abin da ya kamata wanda ta sa hannunta wanda mutane za su amfana a kai ne. Amma kai saboda bakin ciki, saboda hasada, kana amfani da wata dama don kai hulɗa da wannan mutane. Kamar shi yanzu RM wanda ke na yanzu dama ya aiki da Yusuf Fela can gwamnati ta gabata, yanzu an sake mashe shi. Irin wannan tafiyoyin da suke yi na a maci gwamnati a samu kuɗi, wannan gwamnati wallahi ba za ta yi haka nan ba. Ba wanda zai kama wannan gwamnati wata hanya wai a anshi kuɗi don buƙatar wasu 'yan tsaikakkun mutane. Gwamnati jihar Kebbi, al'ummar jihar Kebbi take wa aiki. Kamar yadda faɗa cikin hirata ta turanci, na ce lokacin da mai girma gwamna ya shigo ya raba taki na biliyan 2 da miliyan 800 don talakawan jihar Kebbi, don al'ummar jihar Kebbi su je su yi noma. Yanzu in ka shigo jihar Kebbi kai ka san da cewa ana nan ana aikace aikace. Ka dibi sakatariyar ɗinmu da an ka bar ta kusan shekara 12, yanzu ga tana ana aikin ta, kun san batun kare ta aka yi wata 2 za a kare ta. Ka dibi hanyoyin da ake cikin garin Birnin Kebbi, ka dibi hanyoyin da ake na ci gaba wasu wurare irin Yawuri da sauransu. To sannan kuma yanzu gashi nan in Allah ya gudanar Litinin mai girma gwamna zai raba famfuna na ban ruwa masu aiki da sola wajen kusan guda 1000 don ga al'ummar manoma, domin kowa ya samu a yi tsaye a yi noman rani. To in ba wannan wanda an na al'umma ba, wace gwamnati ta zo da take yin irin wannan abubuwa? So ina kira ga Yusuf Fela don ya saurara hijiya. Wannan gwamnati ba gwamnati ce wata ta shi da wai a yi zalunci da ita don wasu samu kuɗi ba. Duk abin da wannan gwamnati za ta yi, za ta yi shi na al'ummar jihar Kebbi domin su amfana.
Saboda wannan abin na mutanen jihar Kebbi ne, kuma ba a yi shi don mutane kwarori a cewa su ne za su samu kuɗi ko wani abu ba. Da hakan ga shi mai da hankali ne ya sani wannan gwamnati ba za ta ɗauki wannan rashin kunya ba. In kuma ya ce zai ci gaba da wannan rashin kunya, to wannan gwamnati za ta ɗauka mataki. Sannan ina son ita Kaduna Electric, shugabanni, har ina kira daga MD shi binciki wannan mutanen nashi, sannan ya binciki asusun jihar Kebbi nawa take biya kowane wata. Shi bincika nawa muke biya kowane wata. Da haka ba za mu yarda da wannan rashin kunya ba. Kuma idan wannan abun ya sake faruwa, to mu kanmu gwamnatin jihar Kebbi za ta ɗauka mu kanta mataki akan wannan abubuwan.
My name is Alhaji Kabiru Sani Giant, S.A to the Deputy Governor of Kebbi State on Political Affairs and Energy. And I'm calling on press in order to make the people and the society of Kebbi State to understand this government is for the people of Kebbi State. It is not a government of you and me. Because what has been happening in the previous government, there seems to be a connivance between the advisor on energy and the people of KEDCO to be collecting or siphoning money from the government. So this government is not the kind of government that can do such kind of rubbish. All what is for Kebbians is for Kebbians. There is no way or anybody that can think that he can come and connive with anybody in order to bring out money from the state government for the benefit of people. Whatever this government is going to do, is going to do for the benefit of all Kebbians. For example, I will give you, when governor assumed office, he gave fertilizer free of charge to the farmers of Kebbi State, which cost about 2.8 billion naira. Secondly, there's a lot of things, a lot of projects that are happening in the state, because when you come to Kebbi State, you understand that this government of the day mean business to the society of Kebbi State. And there's an issue of distributing what solar pumping machine, which is going to take place on Monday. And the cost of solar machine is about 700,000 naira. And the executive governor of Kebbi State is going to give it free of charge to the Kebbi State farmers, just to give them the assistance to boost their morale in the farming sector. So, but to my surprise, the former S.A on power of the other government, he was trying to bring darkness in the state by conniving with the KEDCO people, that is the RM and the other technical officers in the sector. For example, in the history of Kebbi State, we have never a month that we absconded payment of every month our dues we used to pay to the Kaduna Electric. But unfortunately, because of last month, this thing, the former S.A tried to connive with these people to go and cut down the electricity of Secretariat, Presidential Lodge, and the water board, where the society, almost 60% of Kebbians are enjoying from that water board. So he went directly to tell these people to go and cut off the light so that the governor attention will be, the governor will pay back attention to him because of the opportunity he had of the previous government. And now he want to make use that same opportunity, because he went and cried for governor to give him a contract that is to take 33 to Sahara and the Emir of Gwandu House. So governor sympathized and gave him that job. So he always write a text to executive governor, this and that, this and that, this and that. Because of governor did not respond back to him, so he was trying to connive with this KEDCO people to bring Kebbi in darkness. So I want to call the attention of Kebbians. This is exactly what is happening and exactly what this man, the so-called Yusuf Pela, is doing, so that everybody should be aware of what is happening in Kebbi State. And I would like to draw the attention of the head management of KEDCO. They should quickly remove all these people right from RM and any other person, except this thing, the manager who is in charge of Kebbi Central, because he has been fair to everybody within his constituency. So I would like to draw the attention of the MD of KEDCO. Let him know what is happening in Kebbi State. Let him go back to our record. There has never been a month that we do not pay our dues. So why should this thing light from the secretariat and from the presidential lodge and water board in Kebbi State be cut off from light?
So this, we cannot tolerate this for any organization that is serving in Kebbi State. We will not tolerate it, and we want to draw the attention of the MD that he should investigate thoroughly and find out whoever is found wanting or the other, they should get him out of this place or they should sack him away from the office. This is what we are calling, that is why we are calling and we are presenting ourselves to the journalists so that they will take this thing off, so that it will be a national issue, so that everybody should be aware of it. We are paying a lot of money because we are paying not less than 27 million naira every month. That is the government agencies and what have you. And there is even some places that will, even in the next 10 years, we will not consume the money that we have with them. Like when you look at the stadium, we make overpayment there. So even with the deduction they are doing monthly, we still have there are still some years to come before we can this thing, finish that money that we have in the stadium and in many other places.
So Alhaji, if this persists, will be the next line of action?
Well, this is government, and we can take any action. We can take any action because we go and sit down with the head of the management of KEDCO, because this one they are just staff here. But we want to draw the attention of the management, that is the MD and so on, so that everybody should be aware of what is happening. There are staff that are working here in Kebbi State, they are conniving with somebody who is not a staff of KEDCO, neither a staff of the state government. But because of what he has been enjoying of the previous government, that is what he want to bring again to this government, which this government cannot tolerate such kind of rubbish.
You have worked and you have worked and you are the one that say you work and you make money from the other government. Then why are you trying to come to this? Allow this government to work successfully. So that is why we are disowning him. He is not part of this government, and what he is conniving with KEDCO, we want the management of KEDCO to be aware of what is happening in Kebbi State so that they will take measures. Otherwise, it is going to be a revolt from our own side.
Kaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.